Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na 20. Na yi abinci, yaushe za ka zo ka karɓa? Ya saki goron numfashi kafin ya ce, ba zan iya zuwa ba Firdausi, ki ajiya sai na dawo. Anti Maimuna fa? Ya ɗan yi shiru na wani lokaci kafin ya ce mata ta ci. Shiru shiru tana jiransa bai dawo ba, don haka ta zauna a falo. Amina ta riga ta kwanta, don ita kan akwai baccin wuri. Nur bai dawo ba sai 12 saura. Tana ganin shi ta ga irin gajiya da ya ta gyara zamanta sosai tana yi mishi sannu da zuwa. Kusa da ita ya zauna kafin ya ɗora mata kanshi akan kafaɗa. Ya jikin daɗin? Murya na rawa ya ce, he's unconscious. Daddy na ICU. Bai san wa ke kanshi ba. Ya mai da kanshi kan kirjinta. Sai ta tsinci kanta da rungume shi. Ya sauke ajiyar zuciya kafin fara gaya mata yadda suka tsinci kawunansa a yau din. A nan falon akan doguwar kujera bacci ya ɗauke shi. Duk yadda Firdausi ta so zuwa asibitin nan, fafur Munir ya hana. Ranar da ya tafi da Amina da kuma Sabuwa, zama ta ta rusa kuka, ta rasa me yasa ya hana ta fitar. Ta yi kukanta ta gode wa Allah ta kwanta shiru. Bayan la'asar ta ji motsin buɗe ƙofa amma ta ƙi tashi. Da shi da su Aminan da haushinsu take ji. A kusa da ita Munir ya ɗan zauna yana jan yatsun ƙafarta. Idan ba za ki tashi ba shikenan na ce masa abban su koma. Ta yi zumbur tana faɗin su abba sun zo? Na ɗauka fushin gaske kike yi ai. Har kuka na ya Munir, ka hana ni zuwa na ga Anti Maimuna. Za ki je ki ganta, da ya zama fit to fly za mu je tare. Ai ya ji sauƙi sosai. Abban fa yana ina? Suna asibiti, daga can nan za su taho, su kwana a gidan nan sai su koma gobe. Hanyar kicin ta nufa tana cewa Allah sarki Abba, bari in mishi shinkafa da miya. Sai kuma ta tsaya ta jiyo ta kalle shi. Ya Munir, ka siyo kifi don Allah da salad. Sai dai mu je tare, bara na zo na taya ki. Ta yi miyar, shi kuma ya dafa farar shinkafa. Ko awa guda ba su yi ba suka kammala, suka tafi sayan kayan salad ɗin da kifi. Bayan magariba ya je ɗauko su Abba, sai ta ga tare da Muktar suka zo. Ta rasa inda za ta sa kanta saboda murna. Ta jere mishi abincin a tsakiyar falo akan kafet. Abba, na zuba ma abincin yanzu? Da kaina na dafa. Munir ya saurin cewa kika yi dai miyar, ni na dafa shinkafa kuma ta yi daɗi. Yadda Abba ya ga ‘yar tashi sai ya masa daɗi sosai. Duk da ba yunwa yake ji sosai ba sai ya daure ya ci abincin da yawa, musamman kifin da yake ƙauna ya ga an gasa mishi. Sun jima suna hira, don sai kusan 10 Munir ya ɗauke su ya kai su gidansu. Firdausu bata zauna ba tana ta shirye-shiryen abin da za ta yi musu da safe kafin su tafi. Bata samu ta kwanta ba sai 12 saura. Dan asuba kuwa da ta tashi bata koma ba sai da suka gama aiki. Ta haɗa Munir komai abu ta ajiye. Zo mu je ki raka ni. Da gudu ta koma ciki ta ɗora a bayarta. Bata tsaya ko shafa hoda ba. Har za ta fesa turare ta tuno faɗan da ya mata kwanaki ta fasa. Ɗauko su ya suka wuce asibiti. A nan suka ci abincin tare da Anti Maimuna da Amir da suka tarar da su a can. Ta ga yadda Anti Maimuna ta zabge a 'yan kwanakin nan. Ana gama cin abincin suka kwashe kwanukan suka kai mota. Daga nan suka kai Abba da Muktar tasha. Kujerar bayan Munir ya siye musu. Sai da mota ta tashi sannan suka juya suka nufi gida. Amina da Sabo ne suka yi wanke-wanke, ita kuma ta ce za ta ɗan kwanta saboda tun asuba ba ta rintsa ba. Munir ya watsa ruwa ya ƙara shirya don zai koma asibitin ya ɗan zauna saboda Amir zai je gida. Sai na dawo, ya ce da ita. Bata iya amsa shi ba, sai kawai kai da ta ɗaga mishi saboda baccin da ya fara fusgarta. Ya sumbace ta a leɓe, ga mamakinsa sai ya ji ta mayar masa da martani. Da sauri ya ɗago ya kalle ta. Shi take kallo. Ya haɗe goshinsa da nata, ya ce ashe zan ce Abba ya dinga zuwa. Ya ƙara haɗa bakunansu waje ɗaya. Abin da bai sani ba shine a tare da shi Firdausu na jin kamar shi safe. Shekara ta 2016. Tashin hankali da ba a saka mishi rana. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa ganin abin da ya ɗaga mishi hankali irin wanda yake gani a yanzu ba. Umma ce, mahaifiyarsa, ke jan Firdausa a ƙasa tana kai mata duka da zagi. Ƙoƙarin rufe tsiraicinsa yake yi, amma an ja Firdausa har waje. Tsakar gida daga ita sai pant. Yana yin nasarar saka wandon shi ya fara ƙoƙarin ɗauko mata sutura. Bai bi ta kan faɗan da Umma ke ƙoƙarin yi mishi ba ya nufi waje.
Hannu ta saka ta fusgo shi tana ɗauke shi da mari. Ina maka magana, don ubanka zaka fita ka bar ni a nan? Umma, yanzu ka min adalci kenan? Yadda ya ji muryarta ta karye ya sa shi saurin ɗagowa ya kalle ta. Idanunta ya kalla, ya ga suna ƙoƙarin cika da ƙwalla. Tashi hankalinsa ya ninku. Abin da zaka saka min da shi kenan? Shaye-shaye da neman mata? Ta share hawayen da ya so magangarowa daga idanunta. Hankalinsa ya rabu gida biyu. Ya kalli ƙanwar mahaifiyarsa da ta coge a bakin ƙofa ya ce, "Anti Salaha, dan Allah, kayanta." Ganin ta motsa ya sa ya kwaso kayan nata da jakarta ya danƙa mata a hannunta. Sannan ya koma ya zauna a gaban Umma da ke zaune a ƙasa ta yi zaman da baro. Ya kamo hannunta ta ƙwace. Bai daddara ba ya kuma kamo hannun nata yana riƙewa gam. Ya haɗi wani abu da ya tsaya mishi a wuya ya ce, "Umma." Saurin katse shi ta yi. Me za ka ce min, Ashraf? Akwai abin da za ka ce min? Da idanuna Allah ya nuna min sakamakon ƙaunar da nake maka. Umma, akan mace na ganka fa Ashraf, macen da ba matarka ba, ka kyauta min? Girgiza mata kai yana jin nauyin zunubin da ya aikata. Tashi mu tafi. Umman ta faɗa tana goge fuskarta. Ya kalle ta yana shirin mata musu. Ta ce, ai ka gama jarabawar, haɗa kayanka mu tafi. Ba ta tsaya jin me zai ce ba ta tashi daga zaman da baran da ta yi tana fidda kayan durowarsa. Umma, ki bari na haɗa kayan sai na taho gobe. Ba ta ko kalle shi ba ta ce, saboda ga shashasha ba? To wallahi ko kwana ɗaya ba za ka ƙara ba. Ashe da dalilin ƙarin kwanakin naka. Ta kalli Salaha ta ce, ki kira min Muzammili yanzu nan ki bani shi. Bugu ɗaya ya amsa, zai fara fadanci nasu Umma ta katse shi. Motar ɗaukan kaya za ka taho da ita, kayan Ashraf za a ɗauka mu tafi da shi. A sanyaye ya fara taya ta haɗa kayan nasa yana tunanin hanyar da zai biya lallashe ta. Idanunsa suka kai kan wayarsa, ya yi ƙoƙarin ɗauka, amma sai ya ga ta yi wuf ta ɗauke daga kan katifa. Sai da ya ji gaban ya mugun faɗuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci Umma da Anti Sala suka haɗa mishi kayan shi kaf waje ɗaya. Shi kuma ya haɗa Firdausu nata, zuciyarsa kamar ta fito saboda baƙin ciki. Malam Muzammili da mai mota suka loda kayan a bayan mota, duko da cewar ba wasu masu yawa ba ne. Anti Salaha ce ta hau gaban motar ‘'yar kurkura, Ashraf kuma ya koma a motar gida. Suna shiga gida Umma ta sallami Malam Muzammilu, sannan ta mai da kallon ta kan Ashraf. Ta ce, ka je ka yi sallah ka zo ka same ni a ɗaki. Ɗakinta ta wuce kai tsaye ta yi alaula, sannan ta hau jera sallolin da suka wuce ta. Ta ɗaga hannu tana addu'a, Allah ga ɗana, Allah ka yafe mishi, kar ka kama shi da laifin hawayen da na zubar. Yana zaune a kan lallausa kafet ɗin da ke ɗakinta ya sunkuyi da kai, ita tana kan gado, ƙafafunta a kan kafet ɗin tana kallon shi. Salaha kuma na kan wata kujera tana cin abincin dare. Kanta babu ɗan kwali, kana ganin ƙananan kitson da aka yi mata na two step. Tana ta nazarin kitson ƙanwata ta kamar ba abin da take son gaya a Ashraf ɗin. Sai da ta samu ƙwarin gwiwa sannan ta zauna sosai ta haɗe gidan sama da ta ƙasa. Kafin ta ce, ka saurare ni da kyau Ashraf. Zaɓi biyu kawai zan baka. Ashraf ya muskuta, tana ganin yadda ya sha jinin jikin shi. Ta ci gaba tana ɗaga yatsa ɗaya. Ko ka bi yadda na ce, wato ka bi tsari na kenan. Ta ɗaga ɗaya yatsa nata na kusa da ‘yar manuniya. Ko na barka da mahaifinka. In gaya mishi kenan. Salaha ce ta fara ƙwarewa bayan ta zabura, kafin shi Ashraf ɗin ya ɗago da sauri ya kalle ta don gasgata abin da ya ji. Ɗakin ya ɗauki wani irin shiru banda ƙarar AC da yake aiki babu abin da ake ji. Kai nake saurare. Umma ta faɗa tana jin yadda halin rashin natsuwa da Ashraf ɗin ya shiga ciki yake sanyaya mata rai. Ta san zaɓin da zai ɗauka. Umma, dai yadda kika ce, shi ne kawai abin da ya iya ce mata. Ta juya ta kalli Salaha da ke mata kallon mamaki bayan ta nemi ruwa ta sha. Ta ce, Salaha, ki zama shaida. Duk dokar da na kafa Ashraf ya tsallake ta, to ko babu abin da zai hana na gaya Alhaji Mustapha abin da muka gani yau ɗin nan. Salaha dai ta yi shiru, hakan kuma bai saka ta yin shiru ba. Abu na farko shine, za ka dawo nan spare ɗakin da ke cikin gidan nan, kuma babu kai babu fita idan ba ni na baka dama ba. Na biyu kuma, ko da wasa na ga waya a hannunka, kai ko labari na ji, to ko wannan mummunar ɗabi'a da ka ɗebo a kunnen mahaifinka. Idan baka amince ba kuma, gwanda tun wuri na sani. Sai bayan ta sallama Ashraf ne ta kalli Salaha idanunta raurau, ta ce, Salaha, ban san yadda zan bullo wa lamarin nan ba. Salaha ta sauke ajiyar zuciya. Ni har kin bani tsoro wallahi. Sun daɗe suna tattaunawa kafin suka tsaya a matsaya guda. Dama akwai shirin zuwa umara, to za su je ɗin. Daga nan ne kuma sai ta fara tunanin mataki na gaba.
Hajiya Umma na shirin kwanciya bacci kiran mijinta Alhaji Mustapha ya shigo wayarta. Bayan sun gaisa ce mata, ashe Ashraf kika je ɗaukowa ɗazu. Ta yi tsaki a zuciyarta tana takaicin munafikin da ke kai mishi labari. A fili kuma ta yi dariya. A'a fa, kawai dai ya tarki sa'a ne muka dawo da shi. Daga nan sai ya shiga wata hira ta daban kafin kuma ya mata sallama. Ina ita ina gaya Alhaji Mustapha wannan mummunan labari. Bayan ta san shi sarai, ta san abin da zai aikata akan Ashraf. Shamsuddin ma bai tsira ba, balle wani Ashraf da ita kaɗai ke ƙaunarsa. Shamsuddin da Alhajin ke so kamar rayuwarsa ai da ya tsinduma harkar shaye-shaye da mata ba gidan Mari ya ɗauke shi ya kai shi ba. Sai da ya shekara guda cir sannan ya fito da shi. Amma ban da lalacewa babu abin da yaron ya ƙara yi. Yanzu a wajen Alhaji kamar ba a taɓa yin ruwan Shamsuddin ba, balle kuma a ce Ashraf. Ɗan da kamar ma mantawa yake da wanzuwarsa. Haka zai mata daidai da ɗa kamar yadda ya da Shamsu? Astaghfirullah, wataƙila ma abin da ya sa ƙaddara ta bi kan Ashraf ɗin kenan. Har ga Allah ta ji daɗi da hakan ya samu Shamsu. Ba don komai ba, sai don yadda uwarsa ke fariya da soyayya da Alhaji ke wa ɗanta, bayan ba shi ne ɗansa na fari ba, kawai dai shi ne mafi soyuwa. Ba ta shakka ya da mata magana muddin suka haɗu akan yadda Ashraf yake koma baya wajen Alhaji. Abin da yake yi mata ciwo matuƙa shi ne akan idon Alhajin, amma bai taɓa cewa komai ba. Shi yasa da ƙaddara ta hau kansa, ta ji daɗi da Allah ya nuna a Karima aya. Ita ko ta dinga famfa Alhaji akan lamarin. Duk yadda za ta yi ta ɓoye wannan lamari to fa za ta yi shi kafin ɗanta ɗaya tilo ya salwanta. Gwanda Karima ma tana da wasu ‘ya'yan maza. Kwanakin da suka biyo baya ba masu daɗi ba ne a wajen Ashraf. Ga sha'awar wiwi, ga kewar Fuki na nukurkusarsa. So yake ya ji muryarta, ya gaya mata cewar komai zai yi daidai na ɗan lokaci ne kawai. Umma za ta sauko ya sani. Kwanansa kusan 4 bai leƙa ko ina ba yana ɗaki. A na biyar ne wani ɗan uwan Umma ya zo suka tafi masallaci. Bai san me ta mishi ba, amma yana da tabbacin ba gaskiya ta gaya mishi ba. Ranar Asabar Anti Salaha ta shigo ta duba shi kamar yadda ta saba yi, kuma ta kawo mishi abinci wanda da farko baya iya ci, amma yanzu kamar an buɗe mishi ciki. Anti Salaha, dan Allah ki kira min Fidi. Wace ce kuma haka? Ta tambaya tana tsotsar alawa tsinke da ke bakinta, tana sauya tashar talabijin ɗin ɗakin da yake rayuwa a yanzu. Ko ka manta sharaɗin Umma ne? Ba ni zan yi magana da ita ba, kawai kiranta zaki ki ce mata anti ce, zan neme ta idan komai ya yi satilin. Shirin tambaya take mishi, amma kuma ai da ƙoƙarinta. Ta gane wace ce Fidi, don haka ta ciro alawa bakinta ta ce, kai yanzu dan Allah akan wannan karuwa kake tashin hankalinka? Karuwa? Fidin ce karuwa? Wallahi ba karuwa ba ce. To uwarka ce? Sala ta tambaya a hasale ganin yayi kice-kicin da rai. Mu ganka kwance a ɗaki da ita? Idan ba karuwa ba mece ce? Ta iya barin gidan iyayenta ta tare maka a ɗaki? Kai kuma duk ka susuce saboda kai lusari ne? Saboda tana ɗumama maka shimfiɗa? Ni fa ba don haka nake son ta ba. Dama can ina son ta. So? Jikin Salaha ya sanyi. Son ta fa kace kana yi. Ta ya za ka so karuwa? Wacce ta gama raba duniya gindi? Ai Ashraf ya ji kamar an watsa mishi ruwan zafi. Dama ga rashin wiwi da ke damunsa. Ƙarya ne wallahi. A virgin ɗinta na same ta. Kuma idan tana rabawa ba ni na gani na ce ina so ba, a haka zan aure ta. Jikinsa har wani ɓari yake. Kallonsa kawai Saliha ke yi, yawon bakinta duk ya kafe. Wai Ashraf ne ke hayayyako mata akan wata karuwar yarinya. Ashraf ɗin da haihuwarsa ce kawai bata yi ba. Lokaci ɗaya ta ji tsanar yarinyar ta diran mata, ta kuma gane sai an lallaɓa Ashraf. Yi haƙuri na ce mata karuwa, ai ban sani ba. Kuma shine baka taɓa bani labarinta ba? A haka ta hilace shi. Jirgin rana suka bi daga shi sai Umma. Zuwa yamma jirgin ya sauka a filin jirgin da ke garin Jidda. Ba yau ba ne karansa na farko da ya je Umara, amma na yau ya fita daban saboda yadda ya baro Najeriya da nauyin zuciya. Wani ɗan Najeriya ne mazaunin can mai cikakkiyar igama da ya saba hidima da su a can ɗin, ya zo ya ɗauke su. Hotel ɗin da yake masaukinsu ya kai su, sannan ya musu sallama ya ce ma Hajiya Umma ta kira shi a duk lokacin da buƙatar hakan ta tashi. Washe gari da safe suka ɗau harama zuwa su sauke umara a garin Makka. Satin su 3 da kwana 4 suka bar ƙasar Saudi. Ba su zame ko ina ba sai UK. Tafiyar da ta ɗauke su awanni 9 zuwa 10. A gajiyar liƙe suka isa gidan 'yar Hajiya Umma ta fari, wato Khadija, wadda ke Evington. Lokacin da suka isa wanka suka yi, Suka ci bread da soup ɗin naman da Ashraf bai fahimta ba saboda gajiya. Suka yi sallolin da ke kansu sannan suka kwanta. Sati 2 Umma ta yi kafin ta haɗa kayanta ta tafi ta bar shi a can. Do cikin tsarinta da ba shi da yadda zai iya bijirewa. Yana kwance akan ɗan ƙaramin gadon da ke cikin ɗakin da aka ajiye shi, yana jiyo motsi a ƙasa a cikin gidan. Alamun sun nuna yaran sun dawo daga Islamiyya kenan. Don da Umma ta tafi yake jin ɓacin rai da haushin Anti Salaha. Bayan ya buɗe mata cikinsa ya gaya mata komai, a tunaninsa za ta fahimce shi, ashe zuwa ta juya Umma komai. Ya yi tunanin idan ya bi sharuɗanta ya mata biyayya kamar yadda ta ce, za ta sauko ɗin. Rayuwa ta tafi kamar yadda ya tsara. Zai kira Foki, zai je gidansu. Bai san ta yadda aka yi suka yi wannan shekarun tare ba tare da ya san gidansu ba. Rashin hankali ne, shi ne kawai. Unguwarsu ma baya tunanin ya sani, balle ya tashi ya je ya neme ta. Tunda Umma kallon shi ta ce bata yafe mishi ba, muddin ya ƙara hawa Facebook. Dalilin da ya sa bata ce kar ya nemi Fidi a waya ba, bayan shekaru zai sani. Kullum yana cikin ɗaki, sai idan zai shiga ban ɗaki yake fita, shi ma dan ba a cikin ɗakin yake ba. Har ɗakin Khadija ke kawo masa abinci, wanda ba koyaushe yake taɓa ba. Ta sha zuwa ta ɗauki abincin yadda ta ajiye. Wani zubin ta zauna a bakin gado tana bashi baki, amma haka zai mata buris. Ta sauke ajiyar zuciya ta tashi ta fita. Ranar da ta zo ta ce ya haɗa wankinsa ne ya ɗan sauko saboda nauyinta da ya ji. Ko da ta gama, sai ga kayan ta kawo mishi a ninke, sai ƙamshin abin wanki suke. Sai ya fara ƙoƙarin cin abincin da take kawo masa har ya yi mata godiya. Mijinta Dr. Faisal ya shigo sau biyu, sama-sama suka gaisa don babu sabo a tsakaninsu. Na biyun kuma wata takarda ce flyer ta masu busa hayaƙi ya aje masa akan diresa. Da ya duba ya ga an rubuta Smokers Anonymous, sai lambar waya da email. Ba shi da sha'awar koma me suke yi. Yanzu ma diresa ɗin ya kalla mai launin ruwan ƙasa da take da durowoyi guda shida. Kowane hawa na da guda biyu. A kansa ko wannan takardar ce, sai kofin shayi da wata 'yar fitila da tun da ya zo bai taɓa kunna ta ba. Ƙasan ɗakin malale yake da kafet mai launin ruwan toka kuma yana da taushi. Fentin ɗakin fari ne. Babu wani hoto a jikin bangon sai wani rubutu a can ƙuryar ɗakin da aka yi da shuɗin crayon. An rubuta Ummu K. Akwai candelier a saman ɗakin mai sauƙin kwalliya. Shi kenan abin da ke ɗakin. Sai jakar kayansa a bakin gadon da ke ɗauke da bargo da bedsheet na uku da aka canza masa. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ya nuna koma waye a gaggauce yake. Kafin ya bada damar shigowa ya ga Khadija ta buɗe ɗakin ta ɗan shigo. Ta ce, "Ashraf, don Allah taimake ni ka kai yaran nan park idan babu damuwa." Kan ‘yarta ta biyu mai suna Sara ya leƙo ta bayanta, tana mishi dariya da ya nuna wawulan haƙwaranta na ƙasa. Dan murmushi ya mata, sannan ya ɗaga Khadijan kai. Yana ganin yadda fuskarta ta nuna alamun relief. Ta mai da ƙofa ta rufe, shi kuma ya tashi ya ɗauko hoodie ɗinsa mai zip. Lokacin da ya sauka ƙasa ya tarar Khadija na zuge wata 'yar jaka, yaran kuma suna bakin ƙofa suna ta saka takalmansu na ruwa. Ƙaramar Juju na tsaye cikin pink rain boot ɗinta da rigar sanyi ja tana ɗan tsalle. "Na musu packing snacks a ciki. Park ɗin babu nisa, Ummu K za ta nuna maka hanya. 30 minutes ma ya isa. Akwai wani urgent meeting da zan yi ne. Na gode." Abin da Khadija ta faɗa kenan tana miƙa mace jakar hannun nata, sannan ta ɓace bayan wata ƙofa. Ya juya ya kalli yaran da ke tsaye suna kallon shi. Kalolin kayan jikinsa sun yi mishi rumba tsawo. Ba don rashin tsari ba, sai don kowace da irin tata kala. Takalmin Ummu K kore ne, na Sara kuma purple mai kalolin flowers a jiki. Wandon Ummu K brown, sai rigar ta kalar takalminta. Wandon Sara wata kala ce da bai gama tantance pink bace ko orange, sai rigar ta kalar takalmin. Ƙofa ya ji ta buɗe a bayan shi ya juya. Khadija ce ta ce, "Ka kula da Juju." Ta shiga ta rufe ƙofa. Ya mai da kallonsa kan yaran. Ya sauke numfashi, ya saka rigarsa ya zuge, sannan ya ce musu, "Mu je." Ya ga duk sun tsaya suna kallon shi. Kafin ya tuna ya ce musu, "Let's go." Ya riƙe hannun Juju yayin da manyan biyun suka yi gaba. A hankali suke tafiya shiru. Kafin Sara a harshen Turanci ta ce, "Tun last week mommy take cewa za ta kai mu park, amma aiki ya yi mata yawa." Gyaɗa kai kawai yayi dan bai san abin da zai ce wa 'yar shekara 6n ba. Ya kalli yadda ta bi bayan yayarta suka kauce ma wani ruwa da ya taru a gefen hanya. Ganyayyaki sun yi kore shar, siminti da kwalbati sun yi haske saboda wankin da suka sha na ruwan sama. Babu wani sanyi sosai kamar yadda ya yi tunani. Garin ya yi daɗi, ga wata iska mai daɗi, har wani ƙamshi-ƙamshi yake ji. Kun gani ko?
Kun ga implication ɗin mace ta ba da rayuwarta a lalata ko? Yanzu a yadda abin nan ya faru, mahaifiyar Ashraf ta kama su, idan za ta yi adalci, idan da ‘yarta ce cewa za ta yi sai dai ya aure ta, bai isa ya lalata ‘yarta wani ya aura ba. Amma kalli yadda ta yi fintinkau ta raba ɗanta da ita saboda ba ta ‘yar ba ce. To har kullum idan haka ya faru, ita mace ita ake bari a ciki. Yanzu ba don iyayen Firdausu sun kasance jajirtattu sun tsaya a kanta ba, da ya za a yi ta samu wannan mijin da take zaune da shi yanzu cikin rufin asiri? Da shi kenan fa rayuwarta ta lalace, haka za ta yi ta galu ɗaya tana yawo a gari. Da ƙarshen ta shi kenan ita kuma da samun wani farin ciki daga ita har iyayen nata shi kenan har abada. Kun ga dai inda aka kawo Ashraf. Tunda su masu kuɗi ne sai aka ɗauke shi ma daga ƙasar kacokan. Kuma na yi imanin koda ba masu kuɗi ba ne talakawa ne, zai wahala iyayen shi su bar shi ya aure ta. Amma da ‘yarsu ce cewa za su yi lalle shi zai aure ta. To inda ana irin wannan adalcin, kai namiji ka ɓata ‘ya, iyayenka su ce kai da ka lalata ta sai ka aure ta, wataƙila wani abin da an taƙaita shi. To, ruwa cikin cokali dai aka ce ya ishi mai hankali wanka. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.